الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata ko? Muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 3 ga watan 3 shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila cikin garin Kano, domin neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma addu'a Allah ya azurta mu da aiki da shi. Wannan karatu da ke gudana cikin wannan wata mai albarka na Ramadan a wannan majalisi, a jiya in ba a manta ba, a cikin Suratu Ɗaha mun tsaya kan aya ta 21. Muna ɗan ƙarasa sharhinta, lokaci halinsa. Karamakalla, za ka sake karanto mana daga fa'alƙaha fa'iza hiya hayyatun tas'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى.
Na'am, abin da muka karanto jiya, mu'jiza babba ta farko da Allah ya ba Musa alaihi salam ita ce sandarsa da take hannunsa. Allah ya umarce shi cewa ya duba ya ga me ke hannunsa, ya ce sanda ce, sandarsa ce, kuma ya faɗi abin da yake da ita, yana dogaro da ita, yana kaɗo ma dabbobinsa ganye ya zan abinci gare su, sannan kuma da wasu buƙatun na daban. Saboda haka sai Allah ya umarce ya ce ƙala alƙiha ya Musa, to jefar da ita wannan sandar taka ya kai Musa. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Sai koyi bi umarni ya jefar da ita, sai gashi ta zama macijiya babba, tana gudu tana tafiya. Wannan ya bi umarnin Allah, jefar da ita ya jefar, sai mu'ujiza ta bayyana. Sandar da ya sani tashi, aka tambaye me ke hannunka, ya ce sanda. Dama Allah ya san sandar ce, amma dan a daɗa tabbatarwa da wata mu'ujiza za a nuna masa. Saboda haka ya jefar da ita, yana jefar da ita kuwa sai gashi ta zama nan take macijiya babba. Alhayya ita ce macijiya babba mai girma Wacce take kila girmanta zai sa ta kasa motsa kamar maisa. Amma a wani wurin sai aka ce wato ita wannan macijiya aka kira ta da janun. Wato ainihin in an ce maciji jan shine wanda yake ɗan ƙarami kenan, wanda yake kamar mutanen Hausa suna cewa wato ainihin tsada raki, ƙarami wanda yana saurin juyawa har ma tsalle yake, da ya ga wanda yake so ya sara dandanan zai juyo ya sare shi dan ƙanƙanta shi. To duka sai aka siffanta ta da wannan siffa ka annaha janun, tana ƙarama ce wajen yadda take sarrafa kanta, amma kuma hayya babba ce yadda girmanta yake. Wannan sandar tashi ta zama ƙatuwar macijiya, kuma ta zama duk girmanta bai hana ta juyawa ba, ta sarrafa kanta cikin lokaci. Duk dan a nuna mu'jiza da Allah ya ba Musa alaihi salam, ya ce sai ga ta tas'a, tana ta tafiya, tafiya mai sauri, ba wai tafiya irin ta maisa da take jan ciki ba. Ƙala khuzha. Mu'jiza ta gaba sai aka ce da minan ɗaukata ko kamata. Kaga nan wani abu ne da Annabi Musa ya ta haɗuwa da shi, za mu ji a wannan kisa tashi. Annabi Musa ya haɗu da abubuwa na firgici da tashin hankali da tsoro iri-iri, amma da inda aka umarce shi sai ya bi ya aikata. Qala khuzha, Allah ya ce kamata, wala takhaf, kakka ji tsoro. Domin a wani wurin an ce da ya ga ta zama macijiya sai ya juya, walla mudbiran, sai ya juya ya tsorata ya firgita, tunda abin da bai sani ba ne. Shi yasa Ibn Kasir da ya kama maganar Isra'ila a wurin shawai wannan macijiyar, ainihin wannan sandar tashi kai da daddare takan masa gadin dabbobi, kuma wai da daddare takan yi haske kamar fitila. Sannan kuma daga ma cikin abin da take yi, wato ainihin tana iya zama bishiya wani lokacin sandar, sai ta masa inuwa inda yake neman inuwa. Wannan duka Ibn Kasir da ya kawo ya ce wannan Isra'iliyan ne. Abin da ke tabbatar da wannan, sadda ta zama macijiya me yasa ya gudu ya ji tsoro? Da dama can a hannun shi tana zama bishiya, tana masa gadin dabbobi, kuna ganewa, tana zama fitila, ai ba zai ji tsoro sada ta zama cijiya ba. Ya ce shi yasa waɗancan maganganu duka Isra'iliya ne. A har ma a ciki suke cewa wai ita ce dabban nan da za ta fito lokacin tashin kiyama, dabbar da za ta bayyana. Yana cikin abin da suka ce, wato duka dai ya ce waɗannan, wasu ma suka ce wai asalin sandar Adam ce alaihi salam. To duk wannan bai inganta ba. Kullum yawanci masu tafsiri Isra'iliya tsammanin su in sun faɗe su abin zai ƙara ma miya gishiri, kamar labarin zai fi zaƙi ya fi daɗi. To ba haka ba ne ‘yan uwa. Abin da ya inganta daga Allah, daga manzo Allah ya faɗe shi cikin Ƙur'ani, ya zo cikin sunna tabbatacciya, shine labari mai daɗi kuma ya ishe ka. Yanzu wannan za mu ji ayoyi gudun biyu manya, ga ɗaya mun ji yanzu sanda, daga wacce za mu karanta yanzu. Waɗannan sun isa ‘yan uwa. Sandan nan kaɗai a ce a hannunka take, taka ce, an mai da ita macijiya, kuma an ce ɗauki ta koma yadda take. Wannan ba ta isa aya ba, ba ta isa mu'jiza ba, sai an ƙara da ƙare-ƙare. Kullum irin wannan wa'azin turmi wanda da ake yi a zauna ana ta Allahu akbar, duk irin wannan Isra'ila ne ake tattarowa a ta faɗi, masu faɗi su ga kamar sai an fi sauraron su. Akwai wani bawan Allah da na sani yana irin wannan tafsirin, sai ka ga yanzu da yake ana ta karatu, wallahi sai 'yan yara a gaban shi kawai, abin tausayi, yara wanda suke ba su san me suke ba. Saboda yanzu ana ta karatu, ba za ka tara mutane yanzu a nan ka zauna kana gaya mutane cewa waccan sanda ta Annabi Musa tana zama bishiya ta mai inuwa, a'a da tana mai kiwon dabbobinsa sanda, kai ma za ka ta tambaya. Amma wannan da nassi ne na Ƙur'ani ya zo da ita, fa alqiha fa iza hiya hayyatun tas'a. Kullum muna karanta shi, ba za ka gamsu ba. Magana Allah ce wannan, amma wacce magana ce wacce ba nassi. To haka wa'azi yake yan uwa, duk wa'azin mai wa'azi ya ƙoƙari ya tsaya shi da dalili da hujja. Kada ka ce wai wannan abin da bai inganta ban ka ƙara shi zai zaƙaƙa wa'azin, shi zai sa a fi saurare, shi zai sa a fi yadda. A'a, masu ilimi shi zai sa su ƙi sauraren wa'azin naka.
Yasa masu da'awa da masu wa'azi har masu karantawa a makarantu na Islamiyya da na matan aure, duk inda ake karanta, a riƙa tsaya kan abin da ya inganta, a haƙura ya isa. Duk wanda ka gaya mai ƙisar Annabi Musa alaihi salam, inda mai imani ne, yadda Ƙur'ani ya zo da ita, yadda za mu ta karanta ta nan a nan, ga ta nan da faɗi. Ibn Kasir he da ya shafi 8 a jere. Kasan nan muna karanta ta ne ba a jere ba, tunda yanzu nan ai magana muke na sanda ko gaba za mu ji maganar kuma lokacin da ma ainihin mahaifiyarsa ta haifai ta jefa ya cikin ruwa. Kaga a nan in a jere ne, me fara zuwa? Haihuwa. Haihuwa ta fara zuwa, sannan jefa ya cikin ruwa, sannan zuwan shi gidan Fir'auna, girmansa, sannan kuma fitowar shi da yayi ya gamu da wani aka yi faɗa ya kashe shi, haka haka. Kaga wannan a jeren yadda take, Ibn Kasir da ya tsara ta a jere ya kawo da ayoyin. To wannan kissar, duk abin da Qur'ani ya zo da shi ya ishe ka ɗan uwa. Kar ka tafi ka tsallaka kai ta kawo abin da bai inganta ba da sunan wai kai kana so kissar a fahimce ta, a yadda da ita. An gane da kyau. Saboda haka ya ce wala takhaf, kar ka ji tsoro. Kaga yana nuna Annabi Musa ya ɗan firgita a wannan lokacin. Kun gane da kyau. Saboda haka Allah ya ce masa sanu'idu hasirata hal'ula, sannu za mu mai da ita yadda take karanta na farko, sanda ce, kama kayanka, za ta koma sanda. Kuma haka aka yi ko a lokacin da can za mu ji gaba, lokacin da aka yi karan batta da 'yan sihiri, shi Fir'auna da ya tara ana so a ƙura Musa, da ya sake ta ta laƙume su, ba ce aka ya ɗau sanda ba, ya ɗauke ta ya riƙe kayan shi, ta laƙume su duk gaba ɗaya. Wannan igwai ɗin da suka saki ta su haɗa ta haɗiye su, kuma ya ɗauki kayan sa ya riƙe. Wannan in ba mu'jiza ba, ina wannan zai faru? Me Allah ya ce gaba?
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Na'am.
لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. Na'am, Allah madaukake cewa dhumum yadaka ila janahika, ka sanya wato hannunka a cikin hammatarka, shine a gefenka, a kwiba-kwibanka kenan. Ta kharju bayda'a, hannun za ta fito fara tas, min ghairi su'in, ba tare da wata cuta ba. Ayatan ukhra, wata ayar ce, ma'ana wata mu'jiza ce ta daban banda waccan ta sanda da aka baka. To ga wata mu'jiza ita ma, saka hannunka cikin wuyan rigarka can zuwa hamatarka, sannan ka fitar da shi, zai zama hannun yana kyalle kamar torchlight, fari tas, ba wai tare da wata cuta ba. Cuta da ake nufi ko hannun ya zama kamar zabaya, yana ja fari, yana kyalle irin na, ko kuma a wani alama kamar kuturta. A'a, zai fita fari tas kuma yana kyalli, yana haske kamar torchlight. Sai Allah ya ce wannan ma ayatan ukhra, wata aya ce ta daban. Kaga aya nawa kenan? Biyu. Sai Allah ya ce linuriyaka min ayatina al-kubra, mun yi maka wannan ne don mu nuna maka ayoyin mu manya manya. Aya a nan ana nufin mu'jiza, burhan, hujja, dalilin da za a kalubalanci Fir'auna da shi. Domin mu'jiza ita ce abin da za a ce na yi, kai ma yi mu gani. Kun gane? Sabanin karama, ita karama ana karrama wanda aka karrama da ita, amma mai ita baya tahaddi, Baya ƙalubalantar wani da ita. Amma mu'jiza ita ake ba annabawa, ayar da za su zo da ita su ce wani ma yayi a gani. Shi yasa Allah ya ce lunuriyaka min ayatina kubra. To daga nan sai umarni na gaba ya zo mai nauyi. Allah ya ce izhab ila fir'auna innahu daga. Ka tafi zuwa ga fir'auna domin shi yayi ɗagawa, ya wuce iyaka, ya ƙetare haddi, domin ya ce shi ne ma Ubangiji maɗaukaki. Ya ce masu mutanensa ba ku da wani Allah in ba ni ba. Ya yi da'awar rububiya, ya yi da'awar ila wato uluhiyya duka. Shine a dunkule Allah ya ce innahu daga, ya ƙetare iyaka. To tafi wurinsa. Qala rabbi shrah li sadri. To an ba shi aiki babba, yana buƙatar neman addu'a da roƙon Allah ya sa ya iya. Kaga ba zai ce a'a ba, kuma dai kun san me ya faru tsakaninsa da Fir'auna. Fir'aunan da yasa aka yi ta kashe Bani Isra'ila, mazansu ana yanka su don kadda a sami wanda zai zo ya tunkari mulkin Fir'auna. To kuma sai gashi Musa alaihi salam ce zo ka tafi zuwa ga Fir'auna domin ya wuce gona da iri. Qala rabbi shrah li sadri, sai ya fara addu'a: ya Ubangiji, ka haskaka kirjina, ka haskaka man ƙirji, wa yassir li amri, ka yassare man al'amarina, ka sauƙaƙe man shi, wahalul uqdatan min lisani, ka warware man kullin da ke harshe na, yafqahu qawli, mutane na su fahimci zance na, waje alli waziran min ahli, sannan ka sanya man daga cikin dangina, ahalina, ka sa man waziri, mataimaki da zai tallafa man, shine Haruna akhi, dan uwana Haruna, ka sa shi ya zama waziri a gare ni. Ushdud bihi azari, ka karfafi bayana, ka karfafe ni, ka karfafi gwiwata da shi. Wa shiriku fi amri, ka sanya shi ya zama abokin shawarata, wato ya zama abin tarayya cikin al'amari na, wanda zan riƙa waiwayawa ina ce mai ya za mu yi, kai nusabbihaka kasira, domin mu maka tasbihi mai yawa, wa naskuraka kasira, kuma mu ambace ka ambato mai yawa. Innaka kunta bina basira, lallai kai ya Ubangiji game da duk abin da muke basiran, mai ganin mu ne, kana kallon mu, kana ganin mu duk abin da muke. To kun ji a nan abin da ya faru ko? Ban so in cika kawo su maganganun don suna gaba, saboda mu tafi da kissar mu fahimta. Yanzu dai an ba Musa alaihi salam aya nawa? Biyu, mu'jiza guda biyu manya-manya. Ita ce sanda da yake riƙe da ita da abin da yake kuma yanzu ta zama mu'jiza. Sannan da hannunsa na dama da ya sa cikin hamatarsa ya fitar ya zama tocilai. Wannan mu'jiza manya kenan ko? Allah ya ce mai wannan ne don ya nuna mai manya-manyan mu'jizojinsa da ya masa guda biyu manya da za su taimaka masa wajen da'awa. To muka duba nan, Ibnu Kasir ya ce waɗannan ayi guda biyu, wato wanda na karanta mana yanzu na farko, ta biyu ita ce wannan saka hannu cikin hamata, kamar yadda ya zo cikin Suratul Qasasi: wadmum ilayka janahaka min rahbi wa dhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi. Can ma haka ƙara faɗaɗa bayanin ne kawai cewa ka sa hannunka a cikin, wato a nan a ce janahika ko shine janah, hannayen mutum guda biyu suna kama da fiffiken tsuntsu, yasa aka kira nan da jana. In ba haka baya hammata muke camu, shi kuma tsuntsu fiffike ko? To sai aka kira hannunka da fiffike, dan kai ma ai kamar fiffiken kake ko? Allah ka sa mu shiga aljanna. Ku kaga a nan wurin sai aka nuna cewa ya saka hannunsa, hujjoji ne guda biyu, burhanani min rabbika, a cikin sunan ƙasa kenan, ila fir'auna wa mala'ihi, wanda za ka tafi da su zuwa ga Fir'auna da shi da jama'arsa, za ka je ka gabatar da su a matsayin aya wacce take nuna kai manzo ne, kai aiko ka akai, ba gaban kanka kake ba. To wannan da ya faru, Annabi Musa alaihi salam annabi ne, manzo ne, kuma ba wanda yake bin umarni na Allah ko da umarnin ya yi zafi, ya yi tsanani, sau da kafa kamar manzanni. Ba sa ja, ba sa ja da Ubangiji.
Duk inda manzo Allah ya ce mai to haka zai. In ba haka ba, tunkarar Fir'auna a wannan zamanin, a wannan lokacin, ko ba Musa ba alaihi salam da ya laifi ko ya kashe wani ɗan ƙabilar su, abu ne mai nauyin gaske a ce zo ka tafi wurin Fir'auna. Ko kamar yau ne a ce je ka sami Trump, kuma wai ka je ka ce mashi kai Trump zo ga musulunci, eh, da nauyi ko babu? Kuma matsa fa zuwa umarni ne fa, ba wai a'a kawai yanzu muna magana nan ai za ka iya tinkara shi yanzu. A'a, ya zama umarni daga Allah cewa so kake abin da Trump yau yake na kama karya da yaƙi a duniya, so kake lallai ya zo ya musulunta ya bari. Da nauyi ko babu? Wannan fa ya fi haka abin da aka sa Musa ya, domin a Fir'auna a wannan lokacin babu wanda ke jin shi shine irinsa. Saboda haka Ibn Kasir yake dan ba mu wannan labarin, ya ce izhab ila fir'auna maliku Misr, zo ka tafi wurin Fir'auna sarkin Masar, allazi kharajta farran minhu wa hariban, wanda ka gudu daga wurinsa, ba ya fita daga gidansa ba, kana mai gudu. Saboda haka fad'uhu ila ibadatillahi wahada la sharika la, tafi ka kira shi zuwa ga bautar Allah shi kadai ba tare da shirkanta shi da kowa ba. Wa murhu falyuhsin ila bani Isra'ila, ka umarce shi ya kyautata ma bani Isra'ila, wala yu'adhibuhum, ya daina azabtar da su. Ba kashe maza yake ba, mata kuma ya mai da su bayi. To ka gaya mai diya daina wannan kuma ya bauta ma Allah shi kadai, shi ba abin bauta ba ne. Fa innahu qad dagha wa bagha wa athara al-hayata dunya, shi ɗin nan ya ƙetare iyaka, ya yi shishigi, ya zaɓi rayuwar duniya, wa nasiyar rabbal a'ala, ya manta da Ubangiji maɗaukaki. To shi fa za ka je ka tinkara. Maganar da girma ko babu, yan uwa? Wannan ce da ta girmama kuma ba zai iya musu ba, sai ya koma yana neman mafita. Mafita ita ce addu'a. Kamar yau abin da muke cewa ko kila ba za ka yi tunkarar Trump ba yau ka ce ka daina yaƙin duniya, ka daina yaƙin musulmi, ka daina cutar da su, a bar duniya mutane su zauna lafiya, su nemi arziki, su nemi kowa ya addinin shi ko. To sai shi ma ya koma ya ce qala rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka haskaka kirjina. Haskaka ƙirji a nan ana nufin abubuwa duk da za su zo man na damuwa, to in samu in shanye su, in riƙa ɗaukar su. Ka san yanzu wani da an ɗan kamai freja ta yawa, sai ka ga nan da nan jinin ya hau, sai ka ga ya rikice, sai ya sami depression, sai ka ga ya fara maganganu. Ko ba haka? Hayaniyar duniya fa, hayaniya kila a kasuwancinsa ko kuma a harkar aikinsa ko a siyasarsa, sai ga ya rikice. To balle wannan babban aiki, tinkarar Fir'auna. Ya ce Allah haskaka kirjina yadda zan iya ɗaukar duk abin da za a gaya man, shine an yashraha lahu sadrahu fima ba'athahu bihi, fa innahu qad amarahu bi amrin azimin wa khadabin jasimin, domin an umarce, an aike shi da wani al'amari mai girman gaske. Basahu ila a'zami malikin ko malakin ko malikin kenan ala wajhil ardi, an aike shi zuwa ga sarkin da a wannan zamanin a ban ƙasa babu irin shi idan zaka a wannan lokacin. Wa akhbarahum, wato ainihin wato wa ajbarahum wa ashaddahum kufra, wanda ya fi kowa tajabburanci a sannan kuma ya fi kowa kafirci, wa aktharuhum junudan, ya fi yawan rinduna ta sojoji, wa amarahum mulkan, ya fi mulki mai tsanani mai ƙarfi a lokacin, wa ɗagahum wa ablagahum tamarrudan, shine ya kai ƙololuwa wajen tamarrudanci, shine taurin kai da kangarewa. Balaga min amrihi an idda'a annahu la ya'rifu Allah. Al'amarin Fir'auna sai da ya kai shi yana da awar shi bai san wani Allah ba. Ko ba haka ya ce ba? Ko ba haka yake faɗi ba? Wala ya alamu li wato li ri'ayahu ilahan ghairahu. Duk talakawansa yana ce masu ba ku da wani abin bauta ba ni ba, ni ne Allah, ni ne abin bauta, ni za ku. Yake cewa wannan Nil ɗin da ke gudu a Masar, ya ce ai duk ƙarƙashin iko na ne. Eh, ƙarƙashin iko na ruwan Nil yake gudu, Nawa ne, nike da iko a kan shi, duk ba abin da bai faɗi ba. To wanda wannan aka ce a tinkare shi, shin akwai buƙatar komawa ga Allah a roƙe shi? Yau abin da ba mu ganewa kenan, sai mu aje addu'a, mu ƙi gyara aiki, mu ƙi ƙara komawa ga Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah. Sai mu ga kamar wayanmu da dabaran mu shi zai fishe mu, da siyasar mu, da wannan demokuraɗiyyar ta ƙarya da take cike da yaudara. Sai a ga da ita ce wai za a iya gyara, ko kuma a wani mulkin soja wanda yake shi ma ba baki rai ne. Duk waɗannan ba za su fishe mu ba, wallahi sai mun koma ga Allah. Bari ku ji Annabi Musa irin addu'ar da ya da aka ɗora mai nauyi, ko ba zai ce a'a ba. Ya fara cewa Allah ka haskaka ƙirjina, ya zama zan iya ɗauka abin da aka ɗora man na nauyi. Saboda haka ƙala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, yassar al'amarina yadda ne in lam takun anta auni wa nasiri wa adudi wa zahiri wa illa fala taqata li bizalik. Ya Allah, idan har baka sauƙaƙe al'amari na ka taimakan ba, baka zama mai taimako na ba, baka zama mai tallafa man ba, baka zama mai goyon bayana ba, ya Ubangiji, saboda haka fala taqata li bizalika, ban da ikon tunkarar wannan jabberin. Abin da Musa alaihi salam ya gaya ma Ubangiji kenan. Saboda haka wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka warware kulle da ke wato ainihin kan harshe na. Nan ma Ibn Kasir ya kawo kisoshi da yawa, ma ce duk Isra'iliya ne. Daga ciki ana cewa lokacin da yake gidan Fir'auna, wai Fir'auna ya gan shi, ka san matar shi ce ta ce mu ɗauke shi ɗa, ko aka sa mata san shi, kuma ka san yau ma haka ake ta tafiya, ko sai ka ga hajiya ita ce take juya gidan, inda tana son abin da take so mijin sai ya karkato ya bi. To haka Fir'auna ya zama, duk wannan mulki nashi ya zama lusari, sai abin da matar shi ta ce. Aka sama matarsa san Musa alaihi salam dan Allah ya nuna ikon shi. To wai shine lokacin ya ce kai, wannan yaron yana da wayo, amma bari in jarraba shi. Sai ya kawo garwashin wuta a cikin, kamar ka ce cikin plate nan, kuma sai ya kawo me, ya kawo a ainihin zuma ne suka ce, ya kawo wani abu da jamra, sannan ya kawo kuma tamar dabino, ya zuba dabino a nan, aka zuba kuma wuta, garwashin wuta a nan, ya ka aje gaban Musa. Wai in yaro ne, kaga yaro yana gane wuta ne da dabino. Saboda haka shine sai ya tafi zai ɗau dabino, sai Jibril ya zo ya kaɗa hannun shi, sai ya je ya ɗauki wuta sai ya sa a bakinsa. Shine daga nan harshen shi ya sami gura-gura. Wannan kissa ce ko? To amma Ibnu Kasir ya ce ina ingancinta. Magana dai shi ɗan uwansa da kanshi cikin nassi za mu ji ya ce shi ɗan uwan shi afsahu minni lisanan, ka aiko ɗan uwana tare da ni Haruna ya taimaka man. Ah, shin da'awa ba ta neman taimako? Ai da abin da zaka ce kai kaɗai za ka yi zikau, kai ne shugaba, kai ne sakatare, kai ne ma'aji, kai ne waye, akwai matsala. Matsala na nan. Duk abin da za a yi na al'umma, to a haɗu al'umma a yi shi. Eh, a haɗu a yi tare, kowa ya kawo gudunmuwar shi, to da haka abu zai tafi. Amma duk sanda wani ya ce shi ne komai, to a ƙyale shi, ba zai kai labari ba. To a nan shi ne sai wai wannan da ya ɗauka daga nan ya sami matsala. To malamai suka ce a'a, Nabi Musa alaihi salam yana da nau'i na in'ina, ita ko ina halitta ce. Wani zaka ga an bashi zalaka da fasaha a harshen shi, wani kuma yana magana amma yana samun ɗan wato turjiya cikin magana. Wannan shine dai abin da Ƙur'ani ya zo mana da shi, ya ce wahalul uqdatan min lisani, Allah Ubangiji ka warware abin da ke ƙulli na harshe na don in ji daɗin magana da isar da saƙon da aka ɗora man. Kuna ganewa? Ushdud bihi azari, ka ƙarfafi bayana da shi wancan ɗan uwa nawa, shi wato shine akwai kai waje alli waziran min ahli, ko ka sanya ɗan uwana shine Haruna akhi, ɗan uwana Haruna ya zama mai waziri a gare ni, mataimaki kenan. Shine malamai suke kira cewa ga masu da'awa dole su nemi mataimaka, kai kaɗai ba za ka iya ba. Annabi Isa alaihi salam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai da suka kewaye shi, Su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, wannan muhajirun da ansar ɗin su ne mataimakan manzo. Eh, yasa da'awar shi ta yi kyau, ta yi daɗi, saboda ga mataimaka gefensa. Ya za a yi kuɗi ake nema, su Usman suna nan, su Abubakar, su Abdurrahman bin Auf. A'a, wuce za a nuna gwarzantaka, su Khalid ibn Walid suna nan. Waye wani zuwa za a haddace me aka saukar, su Abu Huraira suna nan, su Abdullahi dan Mas'ud, su Abdullahi dan Abbas. Kowane haka annabi suka rarrabu suna taimaka ma da awarsa ta kai inda ta kai cikin ɗan lokaci. To haka nan shi ma ya nemi ɗan uwansa ya zo ya roƙi Allah ya taimakai da ɗan uwansa. A nan ne ake cewa kaga shi ya nemi taimako, kuma sai taimakon ya zama alkhairi ga shi Haruna alaihi salam. Ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa, kamar yadda za mu ji a gaba ko? Allah ya amsa masa. Daga nan shi kenan aka yarda Haruna ya zama mai taimaka ma Musa alaihi salam, kuma shi ma aka ba shi annabta, aka ba shi manzanci, ya zama manzo, ya zama annabi. Kun fahimta da kyau? To kaga wannan yana nuna mana kenan kai ma yau kar ka da duk abin da za ka yi da awa ce ka ce kai kaɗai za ka ba za ka iya ba. Neman kuɗi ne kai kaɗai singul, a'a, nemi wanda za ku yi ku zama tare. Kasuwanci shi ma sai da tallafi. Siyasa ce, ku haɗa kai, kamar yau da muke ta kira arewacin Najeriya nan, a haɗa kai a zama abu ɗaya yadda za a tinkari ƙalubale. Ga annabin Allah, komai Allah zai iya mashi, amma yana ce ma Allah, taimakan ne da ɗan uwana ya zama waziri da zai tallata min, zai taimaka man. Ya ce usdud bihi azari, ka ƙarfafi gwiwata da shi yadda zan iya isar da saƙon, washriku fi amri, sannan kuma ka sanya shi ya zama mai tarayya da ni wajen shawarwari da zai riƙa bayani, kai nusabbihaka kasira. Mai dalilin wancan? Saboda mai maka tasbihi mai yawa. Kaga kai kadai ayyuka suka yi maka yawa, ka gaji, yaushe za ka sami zaman tasbihi? Yau za ka sami daman zikiri? Amma an raba aiki, an yi division of labor, wancan ya kama kaza, wancan kaza, wancan kaza, sai ga komai yana tafiya daidai. Ba haka ba ne? Amma duk abin da kai ne faɗi can tashi can, kai baka so kowa ya san abubuwanka, a wallahi ba za ka kai labari ba. Wannan ayoyi ne ake gaya mana wanda Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah, kuma ƙarshe Allah ya amsa mashi. Ya faɗi dalili cewa in ka saya mataimaki da mataimaka, ka dubi manzo har da matan sun taimaka mai adawa, Aisha tan farko, Khadija da Ummu Salama sun taimaka mai wajen da awashi. To kai ma yau haka, duk abin da za ka dan uwa, ku haɗa kai ku haɗu, sai ku iya kai labari. Amma kai kaɗai ka ce kai ne wuƙa, kai ne nama, kai ne kaɗai, kai ne mai ake cewa sai gayya, kai kaɗai gayya, wallahi akwai matsala. Malamai suka ce wannan shine dalilin da ya sa ne wancan, dan me su ambaci Allah ambato mai yawa, su yi tasbihi tasbihi mai yawa. Ba an zo duniya da ibada ba? To duk abin da ya hana ka bauta Allah, wannan abin ya zama ibtila'i a gare ka. Ko menene ka tafi, siyasa ce, wani mulki ne, wani aiki ne, ko me ya hana ka tasbihi da zikiri, wannan abin kuma ya zama bala'i. Kamata ya shi abin ya taimaka maka. Ko ka tafi kasuwa ka samo kuɗi da za a ci a sha a waye, da kuma sai ka zo ka natsu, me za a yi kuma na bautar Allah, me za ka yi? Amma a ce kai kenan ba dare ba rana neman kuɗi, kai kenan siyasa ba dare ba rana, kai kenan, a'a, wannan abin naka babu alheri. Domin gashi ne ya faɗi dalili, wato la yakunu Mujahid cikin tabi'ai manya, almajirin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa la yakunu al-abdu min adh-dhakirin Allah kathiran hatta yazkura Allah qa'iman wa qa'idan wa muntaji'an. Bawa ba a kiran shi mai yawan ambatan Allah har sai ya zan yana ambatan Allah a tsaye da zaune da kuma a kashin gida a kwance. Ko yaushe ka zama bakin ka ruɗaban ɗanye shatab dangane da ambatan Allah. Kana tafiya a motarka, kai ta tasbihi wanda ba a ƙirga shi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Duk waɗannan tasbihi ne a koyaushe, kwance kake, zaune kake. In ka saba da wannan, ka huta da zama aiki da mutane. Bakin ka raɗab ɗanye koyaushe da ambata, ana rubuta maka lada, kuma ma'auninka yana ƙara nauyi. Amma ka zauna a yi magana wacce a yi fira, musamman yau yadda ababen surutu ba su ƙarewa.
Yanzu magana yaƙi nan na su Iran da Iraki da waye, in shi kaɗai ka sa gaba kana ta bibiya, wallahi ba za ka sami lokacin karanta Ƙur'ani ba. In ka dawo hayaniyar Najeriya kana bibiya da su ɗan Bello yake ɗan waye, kana ta in shi za ka, wallahi in ka sa su gaba kana ta bibiya, dan da an gama wancan sai wani, da an gama sai a sako, da an gama shikenan. To yau za ka sami tasbihi da zikiri? Yau za ka karanta Ƙur'ani? Yau za ka yi tsayuwar dare? Wallahi sai mu maka mu faɗa waɗannan abubuwa ne su ma kansu su abin fitina, sannan ka ce za ka shagaltu da su, shi ma wata fitina ta daban. Sai kai ma kanka tsari, in ma har za ka kalli labaran duniya, wane za ka kalla, wani lokacin za ka saurara, me za ka ji a rediyo ne ko a social media? Amma koyaushe kana nan aikinka, wallahi zikiri zai maka ƙaranci, karatun Ƙur'ani zai maka ƙaranci. Ya ce innaka kunta bina basira. Da ya gama addu'a ya ce ya Ubangiji, lallai kai game da mu basira, duk ka san abin da muke ciki. Wato ka mai da al'amarinka kenan ga Allah. ‘Yan uwa, abin da ya kamata kenan. Daga cikin na abin da malamai suka fitan mana tun daga baya, wato abin da aka faɗa mana na ƙissar Annabi Musa muke ta jin labari, wannan yana daɗa tabbatar mana da annabcin manzo da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin irin wannan labarai ba mai sanin su sai ta me? Sai ta wahayi. Domin Annabi Musa sada abubuwa suka faru, annabi bai zo duniya ba, to ya zai sani? Kaga wannan ke da tabbatar maka da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan tarbiyyar da Musa alaihi salam ya samu da kyawawan ɗabi'u wajen kiwon dabbobi da ya har ma yana da sanda da yake kaɗo masu ainihin abinci. Wannan yana nuna mana muhimmancin kiwon dabbobi. Annabawa, annabi ya yi kiwo, ga Annabi Musa ya yi kiwo. Su kiyo, shi kiyo wani wato wata makaranta ce da kakan fara yi kafin ka zo kiwon mutane. Yau masifa da take damu masu shugabanci kenan. Ya tafi ya zama gwamna ko dan majalisa ko ciyaman ko waye, bai taɓa sa dabbobi gaba yana kiwon su ba, ya san yadda suke, ya zai tattaro su, ya zai sa, ya zai su ci su sha, ya zai gane tsiye su da dabba mara hankali. To sai ka zo ka ba shi mutum ɗan adam mai taurin kai fiye da dabba. Ɗan adam da kake ganin shi, gara baka kiwon dabba, za ka juya ta, ka kwaba ta tenan ta tafi tenan, ka dawo da ita, ka kai ta sha ruwa. Ɗan adam daga nan aka baka mutum 100 zuwa Abuja, ku tafi kwana 5, ku je ku dawo, wani bai balle ba. Anya ba sai a tura haɗa ka da saniya 1000 ka je lafiya lau ka da ba ci ta balle. Ɗan adam fa, to baka fara kiwon dabbobi an baka kiwon mutane, yasa ya ta samun matsala. Ba zai ka ga ba zai haƙura ba, abu kaɗan ya fushi, abu kaɗan ya ta faɗa, abu kaɗan ya watsar, abu kaɗan, saboda bai sami reno ba. Annabi Musa ya sami training, shi yasa da aka zo duk fitinar Fir'auna ya iya tunkare shi, Bani Isra'ila da tsiyatakunsu da komai, haka Annabi Musa alaihi salam ya tunkare su saboda tarbiyyar da ya samu. Sannan irin addu'o'i da Annabi Musa ya yi wanda suke nuna lokacin yana yi yana jin daɗi a can baya da muka karanto da na yanzu magana da Allah subhanahu wa ta'ala, haka a nan ma wannan yana nuna mana kyakkyawan amsa masa addu'o'insa. Duk abin da ya roƙa babu abin da bai bashi, wato Allah bai bashi ba, duk ya roƙa kuma Allah ya bashi. Wannan yake nuna mana ƙarfin imani na Musa alaihi salam, inda Allah ya umarce shi cewa ya ɗauki sanda, sanda da ta zama macijiya, macijiya a gabanka a ce kamata, akwai ban tsoro ko babu? Ban tsoro ne babba, amma bai ce a'a ba, duk da firgicin da ya gudu ya dawo kuma ya ɗauke ta. Wani yana nuna mana ƙarfin imani na Musa alaihi salam, yadda ya bi umarnin Allah bai saba ba. Haka na da muka karanta yanzu, addu'ar da ya yi ɗin nan yana nuna haƙiƙanin sanin da Musa alaihi salam ya ma Allah Maɗaukaki, ta yadda wato ya san cewa shine ubangijinsa kuma shi zai roƙa kuma shi ne zai amsa masa. Sannan umarnin da ya masa ne ya tinkari wancan babban jabberi Fir'auna, shi ma yana nuna mana cewa lallai Musa ya shirya. Shine imani, imani mai ƙarfi da shi ake tinkara duk wani fitsararre. Yanzu da abin da ake fama kenan, ƙarancin imani shi ke damun musulmi, shi yasa kafirai suke sama tagungun da su.
Ya da imani irin na magabata, wallahi Allah zai jefa makafiran tsoro, zai jefa masu firgici, ko kuma ya sa maku izza da buwaya, sai ka ga suna jin tsoron ku. Wannan ya faru tsakanin Musa alaihi salam da Fir'auna. Duk da wannan ɗagawar tashi, ya zo ƙarshe mun san yadda aka ƙare. Sannan falalan Musa alaihi salam, wato dan da ya yi addu'a ɗan uwansa a taimaka mai, kuma Allah ya amsa, ya yi masa tagomashi na manzanci, wanda shine malamai suke cewa ba wani ɗan uwa da ya taimaka ma ɗan uwa irin taimakon da Musa alaihi salam ya yi ma Haruna alaihi salam. Duk ɗan uwa a duniya, duk abin da za ka yi ma ɗan uwanka shine dai ko ka bashi kuɗi, ko ka bashi ka taimaka ya sami mulki, ko ka taimaka ya karatu. Duk waɗannan abubuwa ne, tallafi ne, ana son su, Allah saka da alheri. Amma za su yi taimakon da za ka nema wani ya zama annabi manzo? To abin da Musa ya ma ɗan uwansa Haruna kenan. Wannan babban taimako ne ga ɗan uwa, wanda yake misali ne gare mu. In kana da ɗan uwa, dai da za ka iya taimaka mai, ka taimaka. Sannan wato ainihin mu sani, duk wani mai da'awa, duk ƙarfin shi da ikonsa da kuɗinsa da dukiyarsa da iliminsa, yana buƙatar wanda za su taimaka masa. Idan ko har annabawa suna neman mataimaka, to ina ga kai yau? Dan kana da awakila, kana da bakin magana ko ilimi mai faɗi, ko kuma a kila kana da kuɗi, duk ka ce kai kaɗai za ka yi, wannan kuskure ne. Domin kuwa ga Annabi sallallahu ya nemi taimakon sahabbansa. Ku dubi, ku je ku karanta tarihin hijirarsa, yadda ya fito Makka, yadda ya zo Madina, yadda muhajirun da ansar, irin yadda suka taimaka masa. To haka ya kamata duk wani mai da'awa ya ɗau darasi a nan. Sannan mu sani cewa ita guzurin da mai da'awa zai ɗauka ya riƙe shine ambatan Allah a sirri da bayyane. Wato in kana so da'awarka ta karɓu da maganarka a fahimce ta, a ta tasiri, to ya zama ka riƙe zikiri, ka riƙe ambatan Allah. Shi kuma ambatan Allah yana da faɗin gaske. Bin dokokin Allah kan shi shi ma zikiri ne. Sallah zikiri ce, karatun Ƙur'ani zikiri ce, na safe na maraice, wannan karatun kanshi da muke zikiri ne. To in dai mai da'awa ya sami wannan, to da wasu za ta yi tasiri. Shi yasa Annabi Musa ya ce sun yi ya roƙi cewa wato a taimaka mai da waɗancan abubuwa na taimako don ya ambaci Allah da shi da ɗan uwansa ambato mai yawa, kuma ya tasbihi tasbihi mai yawa. Abin da ya kamata kenan. Sannan da tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa. Kullum ka ɗauka wayanka da dabararka ba za ta isa maka ba a ko menene. Kira kake, da'awa kake, kuɗi kake nema, mulki ne, ka sa sunayen Allah da sifofinsa ya zama da su kake neman taimako. To sai ayo na gaba, tun da kissar tana da yawa ko mu je, me Allah ya ce?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساهل يأخذه عدو لي وعدو له. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙala qad utita su'ulaka ya Musa. Ok, akwai can ƙarshe kenan, to ƙarasa karanta ta.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Barakallahu fik. Allah maɗaukaki ya ce ƙala qad utita su'ulaka ya Musa. Allah ya ce haƙiƙa an baka abin da ka roƙa, Abin da ka tambaya ya Musa an baka. Duk ababen can da ya roƙa na baya, Allah ya ce an baka. Da Allah da abin da ya fi wannan daɗi, ka yi addu'a amsa maka. Kaga Annabi Musa ya haɗu da abubuwa na ibtila'i daban-daban, amma kuma ya haɗu da abubuwa na ni'imomi daban-daban. Shi yasa kullum yan uwa ka daina ɗauka in ka gamu da wani abu da Allah ya jarabce ka da shi, ka ɗauka jaraba ce kawai, ƙarshen ta ƙarƙashinsa akwai wata kuma alheri na nan. Yanzu duk kisan Musa za ku ji wannan kuwa ba can muka ji a baya ya tafi ya je ya yi kiyo ba har shekara nawa? To ƙarƙashin kiyon ko me ya samu? Ba sami aure ba? To ba alheri ba ne? To haka za ka yi ta ji kisoshin. Kaga yanzu an aike shi zuwa ga Fir'auna kuma ya amsa, ya yi addu'a aka ce an amsa masa. Sai Allah ya ce wala qad mananna alayka marratan ukhra, haƙiƙa mun sake maka wata baiwa ta daban, wato banda wancan ayi guda biyu da aka bashi, to akwai wasu abubuwa ai da aka yi mashi a su ma na daban, wasu ni'imomi kenan. Iz auhayna ila ummika ma yuha, ka tuna lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka, wahayi muka yi mata wahayi, wahayi na musamman. Ga wahayin nan yadda yake: a niqzi fihi fit tabuti, muka ce ki jefa shi cikin akwatu, faqzi fihi fil yammi, sannan kuma sai ki ɗau akwatin shi ki jefa cikin teku, ita ce Bahar Maliya. Falyulqihil yammu, daga nan tekun za ta haƙe shi, ko in ce wannan wato falyulqihil yammu bisahili, tekun za ta ɗauke shi ta jefar da shi can bakin gaba. Ya khuzuhu aduwwun li wa aduwwun la, daga nan maƙiyina maƙiyinka daga maƙiyansa zai ɗauki akwatin, zai tsinci wannan akwatu wanda Musa ke ciki. Wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, hakanan kuma na jefa soyayya ta a gare ka, walitusna ala aini, kuma duk abin da za ka tafi ka yi, wato za ka yi shi ne wato don a yi tarbiyya ka a gaban ido na, in ji Allah. Walitusna ala aini, duk abincin da zan ce ka tafi ka je ka yi, to duk akan ido na ne. Allah na gani, Allah na ji, Allah na sane. Iz tamshi ukhtaka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Isa ta ci gaba, wato lokacin da kenan aka kai shi aka tsince shi, jama'a Fir'auna suka tsince shi suka kai gida, akwati aka buɗe sai ga yaro ko? To sai magana kuma zai sayar da shi, shine aka ce iz tamshi uktuka, ka tuna lokacin da yar uwarka ta tafi, ta ƙulu hal adullukum ala man yakulu, shin bana gaya maku wanda zai bana nuna maku wacce za ta renansa ba? Aka ba shi nono ya karɓa ya ƙi, ta tsandara kuka. Don wata mai reno aka kawo gidan Fir'auna ya ƙi karɓa, sai ‘yar uwarsa ta zo ta ce bana nuna maku mai shayarwa da za ta shayar da shi ba. Faraja anaka ila ummika, sai muka mai da kai zuwa mahaifiyarka, kai ta ƙarra ainuha, don idanunta su natsu, ma'ana hankalinta ya kwanta, wala ta hazan, ka te bakin ciki game da rabuwa da kai. Wasu sannan wa qatalta nafsan, kai ka kashe rai can baya kenan ko, wa najjaynaka min al-ghammi, muka tseratar da kai daga bakin ciki na wannan aika aika, wa fatannaka futuna, muka jarabce ka jarrabawa mai yawa. Wannan makaratu an nuna man kamar lokaci ko ya kusa, wanda na ce Ibnu Kasir da ya shafi 8 ya ce wato falabista sinina fi ahli Madayana. Hakanan can a baya ka zauna a wato garin Madayana shekaru, wani tsawon lokaci na shekaru 10 da ya ko sun maji ita ala ƙadarin ya Musa. Sannan yanzu sai gashi ka zo bisa abin da Allah ya ƙaddara, duk an gama wancan tafiya da wancan abubuwa da suka faru, yanzu ka zo wani lokaci na ƙaddara, ka zama manzo, an aike ka zuwa gawa. Eh, wastana'tuka li nafsi, izhab anta wa akhuka. Karasa dan nan sai gobe mun sharhin ko.
واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Na'am.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Na'am.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Na'am, to mun ji cewa duk wannan kissa ce aka dunkulo ta a dunkule, wacce tana buƙatar sharhi ko? Ya zauna a Madayana tsawon shekaru, sannan gashi kuma yanzu ya zo an ba shi manzanci. Allah ya ce wasanatuka li nafsi, na zaɓe ka a karan kaina, wato na zaɓen ma kaina kai, in baka manzanci, in baka annabta, in aika ka wurin kangararren duniya shine Fir'auna. Saboda haka izhab anta wa akhuka bi ayati. Kaga an amsa mashi wancan kenan ko? Da shi kadai a ci aka ce ya tafi, to yanzu an amsa sai aka ce izhab anta wa akhuka bi ayati, yanzu ka tafi da kai da ɗan uwanka da ayoyin nan nawa, mu'jizojin nan kenan. Wala taniya fi zikiri, kada ku sassauta wajen ambatona. Kun ji ko wani sirri ko? Karewa Fir'auna kangare shi, Annabi Musa manzo ne, wahayi ake mai, amma aka ce su tafi da ayoyi mu'jizoji, amma duka ya Allah ya ce amma fa kar ku sassauta wajen ambatona. Ashe kaga sirrin da zaka samu ya zama abubuwanka ko a gida iyalanka suna fahimtar ka, to ka zama tsakaninka da Allah akwai alaƙa tana da kyau. Amma tsakaninka da Allah ba kyau, to lallai za ka ta samun tirjiya kila daga 'ya'yanka da matanka da makwabta da abokan arziki, saboda alaƙa ka da Allah ba kyau. Babban sirri aka ce Allah ya ce wala taniya fi zikiri, kada ku sassauta wajen ambatona. Eh, ambatan Allah shine duk wannan abin da aka ce ai kai tai. Sai ya ce izhaba ila fir'auna innahu daga, ko tafi ku biyu zuwa ga Fir'auna domin shi ya yi ɗagawa, ya ƙetare iyaka, ya shallake wato abin da aka ce yayi. Wa qula lahu qawlan layyinan, amma duk da ɗagawancin can nashi da tajabburancin can nashi, ku gaya mai magana, magana mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, tayu ya tuna abin da yake ba daidai ba ya bari, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah ya daina abin da yake na ɓanna da yake yi da kashe wasu da mai da wasu bayi da kama karya da yake, watakila ya bari. To waɗannan ayoyi da muka karanto, wanda ya gaya muku ko tafsirin Ibn Kasir nan ba za mu iya bin shi ba, sai dai mu tsantsani abin da za mu tsamu, amma dai kuma kun san akwai karatu mai yawa a ciki, domin Annabi Musa alaihi salam ba wanda aka faɗi ƙissar shi dalla dalla a cikin Ƙur'ani kamar shi. Duk annabawa da aka zancen su galibi sai dai da hadisai a ƙara, amma shi bayani aka dalla dalla na shi, saboda irin ƙalubalen da ya fuskanta. Ya fuskanci ƙalubale iri iri. Ko a nan yanzu da za mu bibiya za ku ci ko tunda muka faro za ku je irin ƙalubale. Yanzu sanda a ce tana hannunka, saki ta zama maciya, ce ɗauki, ba ƙalubale a nan? Sannan Fir'auna da ya fi kowa kangara a ce tafi wurin shi kai mai wa'azi, babu ƙalubale? To haka ya sa mu riƙa ɗaukar darasi yan uwa, amma duka a ciki sirrin da ke cikin ya kamata mu riƙa ganewa. Ambatan Allah, bauta ma Allah, bin Allah, bin dokokin shi, nisanta saba masa. In Allah ya zurta ka da wannan, to tsakaninka da Allah ya yi kyau, tsakaninka da bayan Allah ya yi kyau, to insha Allah aljanna za a samu. Allah ka azurta mu da ita. Sai a yi haƙuri mu tsaya nan, na ga darasi na gobe insha Allah. Shi yasa muka ce makarantar ta zama makaranta wacce kai rijista, yau ka zo gobe za ka zo. Yanzu idan gobe ka zo ba nan an gaggatsa karatun, to gobe ka ga kai ba za ka iya karar da me aka ce ba. Yasa ka daure ka aje uzurorinka ka zo gobe mu karanta ayoyin tare da kai. Allah ya nuna mana gobe lafiya. Abin da muka yi daidai Allah ya mana tare a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah Ubangiji ya gafarta mun, ya gafarta ma dukkan ɗan uwa wanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke a duniyar da sauran numfashi, muna roƙon Allah Ubangiji ya ainihin karɓe muna muminai. Akwai masu neman addu'a da yawa gida da wato mata da maza da masu wannan zuwa tafsirin da wanda ba sa zuwa duka, ina cewa ba zan iya sanin su ba, kuma ba zan iya sanin bukatunsu ba, amma Allah da muke roƙa ya san bukatunmu gaba ɗaya, kuma ya san me ya dame mu gaba ɗaya. To muna tawassuli da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari ka canza su zuwa ga alkhairi. Allah ka yaye mana damuwanmu, duk abin da yake damun mu ko yake damun wasu mu na al'umma mu ta musulmi a wannan duniya, Allah ka yaye. Allah ka ba mu zaman lafiya a duniyar gabaki ɗaya. Duk abin da zai zama cikas ga musulunci da musulmi a duniya, Allah ka yaye mana shi. Masu neman al'umma musulmi da sharri gida da waje, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Najeriya, Allah ka ba ta zaman lafiya. Arewacin mu na Najeriya, Allah ka yaye mana damuwanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ka riko da hannunsu, ka nuna masu kurakuransu, ka ba su ikon gyarawa. Allah ka riko da hannunsu, ka nuna masu kurakuransu, ka ba su ikon gyarawa. Nauyin da ke kansu, Allah ka ba su ikon saukewa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.